Me sunanka?
Ismaila Ali.
Daga ina?
Daga Nijar Bima.
To ya aka yi ne, ba mu labari.
To bayanin da ya faru, ni dai nike magabacin garin duka. To mun dawo daga Asabar, mun ciwo kasuwa, mun zo mun yi kwanci, an ci abinci. Zuwa ƙarfe 1 ina ɗaki na, sai na ji can liƙa an haɗa ɗakin mai ɗaki na babbai. Ana cewa, "Ina mijinki mai gari, ina mijinki mai gari?" Sai suka ta ce mashi a baya nan. To sai suka ga ɗaki na, sai suka zo suka iske na, "Kai ne mai gari?" Na ce masa, "Eh, to ni ke mai gari." Suka ce to mu tai. Suka hiddo mu daga gidan, shi wancan ɗana ne guda. Suka je suka gungumo mu, suka zo nan waje tsaka hili suka tsaida mu. Suka je wanda suka shiga wannan gida da mi da basashe suka ganga muke, sannan suka zo suka sa mu gaba. Da yake gabacin gidan namu akwai tsauni, to ta nan waje suka take da mu suka gangara, sannan sai suka haike Najeriya da mu. Da yake ba mu da nisa, bai kama 11 kilomita ba.
Tsawon kwana nawa kuka yi a hannun
Yau kwanan mu 9.
To ya magana abinci?
To abinci gaskiya, domin Allah a safe in suka bamu, sai kuma ƙarfe 4 da yake gari suka kawo matan an yan surukan namu su tuka mu kuma mace.
To akwai bugu ko wani abu?
To gaskiya ka san shi al'amari in ya faru.
Akwai bugu mana.
Akwai bugu. Ka san shi al'amari kuma na Allah ne. Eh, sun bugi wanga tsohon. Ni ma zama na mai gari da suka zo suka dan bubbuge ni kuma suka daina, ba su ƙara wani bugu ba.
To daga ƙarshe me suka ce muku suna buƙata?
To daga ƙarshe mu sai mu wani bayani suna son wani abu ba. Ka san shi Allah shi ke kawo mu kowa sauƙi.